Kaɗa kaina don jin abin da Bestie ta faɗa, ina kallon ta ina dariya ce, "Kin san dai yanzu ya zama surukina, saboda haka ki daina haɗa ni da shi. Baki ma lura da wani abu da Bestie?" Na faɗa ina ƙara sautin dariya na. Kallo na ta tsaya ina kan dariya, ci gaba ta ce mata, "Ai idan jin lura da haɗuwar Hamma Umar sai ka ce Omer na fim ɗin Tarkon Ƙauna. Ina ga baki taɓa lura da kamannin su ba ko?" Tsalle ta daka ta faɗo kaina tana dariya, wanda har sai da ta bani tsoro. Ta ce, "Bestie, wallahi haka ne. Kullum sai na yi ta tunanin da waye ke kama, ashe ke kan kin san kayan ki Bestie, har yanayin tsayin su da ɗaura fuskar su iri ɗaya. Yau na ƙara yadda kai, amma mun yi missing wallahi." Hararanta na yi na ce, "Me kike nufi da mun yi missing? Bestie na ma har ya fi shi kyau, kawai tsayi zai nuna Bestie, don wallahi kama suke yi. Bestie mai fara'a da son mutane ma." Na faɗa ina ture ta daga jikina. Har ƙasa ta faɗo tana dariya, ta ce, "Gara ma na daina damuwa da kyawun su, dan babu wanda ya fi Hamma Haidar ɗina," ta faɗa tana juya leɓanta. Haka muka yi ta muhawara, kowa yana cewa nata ya fi haɗuwa, har muka gama abin da za mu yi. Tunda Bestie ya koma, kullum ya kira mama amma ba ta ɗaukan wayan shi. Haka babu yadda ya iya, sai dai ya tura mata text. Su kuma sauran gidajen kowa shirye-shirye yake yi, amma gidan mama babu abin da take shiryawa. Sai da baba ya sanar da Anti Fanna akan ta tsaya akan komai. Ranar da muka gama exam muka dawo gida, inda za mu yi hutun kusan wata 3, a lokacin kuma auren mu saura 3 weeks. Tunda muka dawo aka hana mu yawo, kusan kullum anti sai ta zo gidan mu ana ta mana shiri. Kamar daga kan mu amare sun ƙare. Mummy ta kanas ta ɗauko mana wata mata daga Maiduguri wacce ake ce mata Anti Yagana, tana ta mana gyaran amare. Ga wani jirki da ake mana, dama mun tare gidan Momi ne aka ware mana ɗaki guda. Ni dai sai dare nake zuwa gidanmu na kwana wurin ummi na. Idan kun ga jikina sai ku rantse da Allah irin matan baƙaƙen Larabawan nan ne. Domin wani kallo na ne ya ƙara fitowa yayi kyau. Kullum Bestie ta kalle ni sai ta ce, "Kai Bestie, kina da wani irin fitinannen kyau, gaskiya Bestie ya more. Kin ga yadda kika canza kuwa?" Ni dai dariya kawai nake mata dan na san babu ƙarya na yi kyau. Ana saura sati ɗaya Adda Ummi da Adda Hafsa suka zo, wanda ko kaɗan ba za ka ga Adda Hafsa ta ce cikinta ya shiga watan haihuwa ba, domin ya baje a jikinta ne sai uban ɗuwaiwai da ta yi. Amma kuma duk inda ta zauna da ƙyar take tashi. Murna kamar za mu yi yaya don ganin su. Adda ita ma sai ɗauki take yi na ganin mu. Duk inda muka yi sai ka ji tana cewa, "Masha Allah da amaren mu, Allah dai ya sa abokan zaman ku ne." Ko kuma ka ji ta ce, "Allah sarki Kamal ɗin, ashe ba rabon mu ba ne Riya, amma wallahi ya daɗe yana son ta Momi, dubi irin kyawun da muka yi bashi." Ni dai kunya kawai take saka ni na ji haka kawai na ji ina jin kunyanta. Wani irin soyayya da shakuwa ne ya ƙara ƙaruwa tsakanin mu da Bestie. Kullum ji muke kamar mu cinye junan mu. Idan muna waya wata ran har sai caji na ya ƙare. Haka kuma tun ranar Hamma Umar ke tausayin Bestie, kullum sai ya kira shi ya kwantar mishi da hankali. Haka ma amma bai bar ta ba, kullum cikin yi mata nasiha yake, amma ko a jikinta kamar ba ita ba. Haka Anti Fanna ta iso ranar Monday da za a fara bikin tare da su Umma da Anti Falmata, kuma baba ya ce kada wata a cikin su ta saurari mama. Ga kuma sisters ɗin shi su Hajiya Addayo tun ranar Wednesday suka sauka. Don haka baba ya sa anti shiga cikin su domin su yi hidiman komai tare. Babu yadda anti ta iya, dole take tsayawa akan komai. Ranar Wednesday da yamma Bestie ya iso, ranar kuma su Abdullahi ma suka iso tun da rana. Dukan su a falon mama suka haɗu da su Anti Fanna ana ta hira, ga Umma kamar ta lashe shi take yi. Ga tausayin shi da take ji ganin duk yara mai, kuma ta san damuwar maman shi saka a ran shi. Tana kallon shi ta ce, "Mai gidana, duk ka rame, ko tunanin bari na kake yi?" Ta faɗa tana dariya. Tashi yana dariya daidai lokacin mama ta fito falon, idon shi yana kallon ta, inda ta dube shi ta ciyar da kanta alaman ba ta son ganin shi. Ganin hakan da ta yi ya sa shi karasa gabanta yana mata rawan shi da yake mata da yana juya kan shi yana share hawaye na ki ji tausayin raina. Har gaban ta ya karasa ya durƙusa yana ci gaba da waƙan shi. "Na zo ki dube ni, afuwar ki nake nema." Dukkan sai yan falon suka kwashe da dariya, banda shi da mama da ya tsira mata ido hawaye yana zubar mishi. Abin mamaki, da kamar da wasa yake yi cikin raha, amma kuma sai zuciyar shi ta karye, ya kwantar da kanshi kan cinyarta yana zubar da hawaye. Ita kanta mama kasa ture shi ta yadda da ta yi niyya, kawai kallon shi take yadda yake shishshekan kukan akan cinyarta. Haka kawai Umma ta samu kanta da fara zubar da hawayen. Ya dubi mama ta ce, "Idan kina da rabon shirya, Allah ya shirye ki," ta faɗa ta tashi ta yi hanyar ɗakin da aka sauke su. Har sai da aka kira sallar magariba tukun mama ta saka hannu ta tura kanshi a hankali ta yi ɗakin ta. Yana binta da kallo har ta shige tukun ya miƙe ya yi sai ɗin shi domin ya yi alwala. Ana sallar isha'i suka fito tare da baba da su Abdullah daga masallaci. Baba na riƙe da hannun Mujahid suka yi set ɗin anti domin su ci abinci a falon anti. Bayan sun ci abincin ya fice da dabara ya gidanmu. Ina kwance akan cinyar Ummi, Hamma Sadiq yana ta mitin wai ana sakalta ni da yawa. Umman Kafi tana ce mishi.
Idan ba a yi min ba, wa za a yi ba? Kai dai Sadiku halinka sai kai. Kwana nawa ne mata tafi ta bar muku umman ku kaɗai. Tashi ne na zauna an ce kuma ko na tafi babu shi babu hawa kan cinyar ummi na. Sai dai duk ranar da na zo na hau kan cinya na ko ummi na. Na faɗa ina kallon Ummi. Ko kuka sani kawai, Ummi ta ce mana. A haka na ji kiran Bestie yana shigo min. Ina ɗaga an ce, "My heart, my neural qalb, my sweet darling, kayi so ne?" Na faɗa ina jiran jin abin da Hamma Sadiq zai ce. Ai kuwa ban rufe baki na ba ya jefe ni da fulo kan kujerun yana cewa, "Wallahi yarinyar nan da ni take yi." Dan tare na Ummi da Umma sai dariya suke yi. Ni ma ina dariyan shi na fita da gudu na yi ɗakin Ummi na domin na shirya na fita gun bestie na. Motar na buɗe ina kallon shi ba tare da na shiga ba. Shi ma kallo na ke yi, fuskan shi ɗauke da smiling. Gadon na tsaya ya saka shi cewa, "Ko na zo in ɗauke ki ne, my queen?" Murguda baki ne na ce, "Bestie, auren dole za a maka ka wani rami?" Ina dariya ce, "Auren so za a min ki da nurul kalbi na, my heart ina my." Bai ƙarasa ba na rufe mishi motan ina dariya. Fitowa yana dariya ya tsaya a gabana yana kallo na. Ni kuma na yi sauri na rufe ido na na ce, "Wallahi Hamma Sadiq ne ya dame ni, shine nake tsokanan shi, kada ka ɗauka rashin kunya ne." Shi ma yana dariya cewa ya isa ya ce rashin kunya? Wannan ai shine so da ƙaunar da nake burin ya ɗaure har ƙarshen rayuwar mu, ya faɗa yana matsawa kusa da ni. Ina jin sautin numfashin shi kusa da ni yasa ni ɗagowa da sauri na kalle shi. Shi ma kallo na yake, amma na rasa wani irin kallo yake mun. Kawai sai na sake mai da kaina ƙasa. "Beauty, wani irin kyau kika ƙara, anya ba zan dinga ɓoye ki ba kuwa?" Ya daga hannun shi sama yana, "Allah na gode maka da ka bani kamala kuma salaha kyakkyawa a cikin matan duniya. Allah ka ƙara min ƙaunarta a zuciyata, ka ba mu zaman lafiya har ƙarshen rayuwata." Ya dawo da kallon shi kaina sannan ya ce min, "Beauty, duk duniya babu abin da nake so sama da mamana da babana. Kin san sai waye kuma?" Ina kallon shi na jijjiga mishi kai alamar a'a. "Beauty, ina miki wani so wanda ban san ya zan kwatanta miki ba. Kuma nakan rasa wa na fi so tsakaninki da hammana. Beauty, ina so duk duniya idan kin cire iyayenki da yan uwanki kada ki so kowa sama da mama da hammana. Ki yi haƙuri da kowane ƙiyayya da mama za ta miki, na sani akwai ƙarshen shi saboda na yi imani da Allah idan har ita ta haife ni, kuma duk sanda yake tsakanin uwa da ɗanta yana yawo a jinin mu, jikina yana bani wata ran sai na so abin da nake so kuma ko da bayan raina ne." Ina kallon shi na ce, "Bestie, kada ka saka shakku a kaina domin tsakani da Allah nake son ka, kuma insha Allah zan so mama da dukkan wani wanda ya dangance ta, sannan kuma zan mata biyayya tamkar ummi na. Kada ka damu da kin da take mu, insha Allah wata ran zai koma tarihi." "Alhamdulillah," ya faɗa yana kallo na sannan ya ce, "Ina bestin mu da angonta? Ana ta shirye-shirye ko?" Ina dai ya na ce, "Tana ta rawan kai dai." Shi ma dariyan yayi yana kallo na ce, "Beauty, ni fa ba zan yi wani dinner ba fa a biki na. Kawai za mu yi reception ne idan mun dawo daga ɗaurin aure, sai kuma da yamma za a yi buɗan kai, shi ma an ta fanna ce ta matsa. Sai dai ki haƙuri, biki na ba irin na Hamma ba ne, babu event da yawa." Ina kallon shi na ce, "Bestie, ai hakan ma ya fi wallahi. Ni ma da ba dan bestie ba ai da walima kawai zan yi, don ni ba na son event da yawa a biki. Duk da dai ma kamu kawai za mu yi sai waliman da za mu yi gobe." Shiru yana kallon kafan shi, ni ma kamar an ce na zuba mishi ido haka na tsaya ina ta kallon shi. A zuciya na ce, dama bestie haka yake da gashin gira da na ido da yawa. To ni ban ga wani abu da Hamma zai gwada mishi a kyau ba, sai dai kawai tsayin da ake cewa Hamma ya fi so da farin fatan shi. Dago da idon shi wanda ban ankara ba ya kama ni ina kallon shi. Da sauri na juyar da kaina yana dariya ce, "Kalli abinki yan mata na, idan baki kalle ni ba za ki kalla? Ko kina da wani bayan ni?" Yana dariya ya faɗa haka. Ni ma dariya nake ina babbaga kafa na a ƙasa na ce, "Ni kan ka daina min sharri, ba kallon ka nake yi ba, kai na ga ka min kyau ne. Bestie, ashe gashin giranka yana da yawa." Wani irin dariya yake yi da ban taɓa ganin yayi ta ba. "Beauty, ashe dai kina so na tunda har yau kika ga kyawu na." Yana kan kallo na tun a hankali na biya ce, "Beauty bestie, wallahi ina so na ga mun yi rayuwar aure ni da ke da 'ya'yanmu har abada." Kallon shi ne ban san lokacin da baki na ya furta, "Ni ma haka nake fata, bestie na." Murmushi yana kallo na ya ce, "Beauty, bari na barki ki je ki huta, ni ma kaina yana dan min ciwo ne. Gari na je na kwanta da wuri, kuma baba ma yana son gani na," ya faɗa yana duba na. Ni ma sallama na mishi na juya cikin gidanmu. Bestie bai sake leƙo ni ba sai ranar Friday da safe ina gidan su Bestie Tina. Ibrahim na faɗa mishi ya same ni a can lokacin kuma an gama cire min jan lalle saura baƙin. Haka na bawa anti ya gana haƙuri akan bari na je na dawo sai a saka mu. Can wurin site ɗin yayi kamar yayi fakin ganin bawa mutane ta wurin. Ina ƙarasa na mishi sallama kenan sai ga yaya Kamar ya fito daga falon shi har inda muke ƙaraso. Abin mamaki sai na ga ya miƙa Bestie hannu. Bestie ma da hanzari ya miƙa mishi, fuskar shi ɗauke da fara'a yana faɗin, "Barka dai ango, yaya hidima?" Yaya Kamar abin mamaki shi ma fuskar shi da fara'a yana kallon Bestie ce, "Ai kai ne ango domin ga ka ga amarya baƙa ko ɗaga mata ƙafa."
Ga adon lalle duk an maka domin burge ka. Ya ƙarasa, dukansu suna dariya. Kallon mu yayi ce, "Ku shiga cikin falon mana ko? Ina ga hakan ai zai fi tsayuwa wajen," ya faɗa yana miƙo min key ɗin falon shi. Sallama suka yi cikin barkwanci wanda ban taɓa ganin yaya kamar yana yi ba. Haka muka ƙarasa ƙofar falon, na buɗe mana muka shiga. Muna zama Bestie ya dube ni ya ce, "Beauty, anya ba za ki burkita min tunani ba da irin wannan kyawun da kike ƙarawa? Dubi wani jan lalle da aka yi miki, kamar na sa harshe na na lashe shi." Ina masa wani ratsiya wanda ban san yaya aka yi nake yi ba, na ce, "Sai ma an jima idan an ƙara samun baƙin na ƙara wargaza maka tunani." Dukkan mu dariya muka yi, sannan ya ce, "Gaskiya Beauty, idan dan ni zaki wannan kwallin, to bana son baƙin lalle, ni jan kawai ya wadatar da ni, amma baƙin gaskiya bai cika burge ni ba." Kallon shi ne na ce, "Insha Allahu Bestie, har abada ba ni sake yin baƙin lalle sai ja." Daga dukkan alamun maganan da na faɗa ya mishi daɗi, don kasa rufe bakin shi yayi, sai murmushi yake yi. Daidai lokacin wayan shi ta ɗauki ƙara. "Hello Hamma, yaya kake?" Ina ji na san da Hamma Umar yake yi. Abin mamaki, Bestie har wani manta yayi da ni, sai labari yake ba wa ɗan uwan shi. Kamar daga sama na ji ya ce, "La Hamma, ga ta nan mama na tare." Sai ya miƙo min wayan, fuskar shi ɗauke da murmushi. Kare wayan na yi ina mishi sallama, shi ma daga ɗayan side ɗin yake amsa mun. Lokaci guda kuma duk sai muka yi shiru, har na ɗauka wayan ta yanke ne zan miƙa Bestie, sai ji muryar shi na cewa, "Me kuke shiryawa ne? Zainab ta zo ta duba kin?" Lokaci ɗaya ya haɗa min tambayoyin. Cikin rufewa da jin voice ɗin shi na ce, "Walima za mu yi yau," ba tare da na amsa ɗayan tambayan ba. Amma kawai sai na sake jin shi ya ce, "Zainab jiya ta zo?" "Hala ta zo bata same ni ba, don jiya mun je salon," na faɗa har wani rawar murya nake yi. "Bata zo ba kenan, dan da ta zo ai da an gaya miki," ya faɗa yana jin tsaki. Ina sauri na miƙa Bestie wayan, kawai sai ji na ya ce, "Shikenan, daga gobe kin zama mallakin shi ko?" Ni dai sallama kawai na mishi na miƙa Bestie wayan, dan gaskiya ba zan iya bashi amsa ba. Yaransu suka ɗan taɓa kaɗan, sannan Bestie ya tashi tsaya yana kallo na ce, "Ke ma na ga alamun kin kasa sakewa da Hamma na, dan na ji muryar ki har rawa yake yi," ya faɗa yana dariyan yanda na yi da fuska na. In ina zan iya sakewa da shi? Ni fa wallahi tsoron shi nake ji. Dariya Bestie ya ce, "Kar ki damu, wata ran za ku saba, ba yi da matsala idan ka fahimce shi. Shi dai baya son rashin gaskiya ne, kuma yana son ka bashi girma sosai, kuma shi mai tsafta ne sosai da son faɗan gaskiya. Idan ka gane mishi za ku zauna lafiya." Ganin mun yi dab da dab na ce, "Am Bestie, kai ma goben da kai za a je kafin marakin?" "Kai, ka ji min yarinya, idan ban je ba zai je mun?" ya faɗa yana harara na. Dariya ne hanyar waje ina ce mishi, "To yaushe zaka dawo?" Mazuwa ya ƙara ya ce, "Yaushe kike so my wife na dawo?" Murmushi ne cikin shagwaɓa na ce, "An jima idan mun gama walima." Shi ma cikin kwaikwayo na ce, "Insha Allahu zaki gani, dan na lura ba ki gajiya da ganin haɗaɗɗen mijinki," ya faɗa yana fita waje bakin shi ɗauke da dariya. Ni ma dariyan na yi na bayan shi. Tunda na shiga da Umaima da Bestie suke min mita na daɗe, wai shi Baba ganan nan ya cika rashin haƙuri. Shi da gobe za a kai mishi mata amma yake ta rawan kan zuwa, in ji Adda. Ni dai hawa kan gado ne ina ta musu dariya. "Ki sauko a miki zanen baƙin lallen," in ji Bestie da ke ta harara na. "Jan ma kaɗai ya isa," in ji mai abun, don shi baya son baƙi, na faɗa ina jin blanket ina rufe fuska na don ganin irin kallon da suke min. "Aiko baki isa ba," in ji Bestie. "Ja mai iri ɗaya za a mana." Kallon ta na yi na ce, "Sannan Baba Gana Nuhu jama'a, to na ga wanda zan yi, don shi ya ce iya haka ya ishe shi kuma a sowa," na faɗa ina murguɗa mata baki. Dariya Anti Yakuna ta yi, sannan ta ce, "Gaskiyan ki amarya, abin da mijin kike so shi zaki." Ko ya gama mitan shi ina shiru, babu yadda suka iya da ni, haka suka bar ni. Ana sallar la'asar aka fara kai mutane wurin waliman wanda za a yi a cikin multipurpose. Lokaci guda gidan ya kacame da hayaniya. Haka mai makeup ta gama mana, aka ba mu kaya iri ɗaya lemun garin da ba ƙaramin kyau muka yi ba. Motar Anti Ladidi ne ya zo ya ɗauke da Fauzi a ciki, wanda dukkan mu kaya kala ɗaya muka saka. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan.